Bayani, za mu nuna muku yadda ake yin rubutu ya zama kalo-kalo mai launi daban-daban. Shine za mu gabatar da shi yanzu insha Allahu. Yawwa, da farko za ka shiga cikin KineMaster naka kamar yadda kake gani, gashi mun shiga. Za ka taɓa media player. Yawwa, idan ka taɓa media, sai ka taɓa background, sai ka ɗauki colour na black. To yanzu abin da za ka, sai ka taɓa layer, sai ka zaɓi text, sai ka rubuta ainihin wato abin da kake so ka rubuta. Yanzu bari mu ga me ya kamata mu rubuta. Bari mu ga Ayuba, bari mu rubuta Ayuba. Yawwa, done. Yawwa, gashi nan kamar haka, sai ka danna OK. Sai ka expanding nashi, ka ɗan ƙara masa girma ya zama ya fito sosai kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sai ka duba hannunka na dama, ga ɗan ɗigon fari nan, sai ka canja mar colour. So ko ka canja kalan shi tukunna, ko kuma ka canja kalolin rubutun shi dai, duk wanda ka ɗauka wannan lokaci za ka iya amfani da shi duka biyu a take. Masha Allah. To yanzu bari mu duba mu ga wani kalar rubutu ne. Bari mu ɗauki wannan mu gani. Ga wannan shi ɗin ma dai wannan bai yi ba. Bari mu ainihin wato canja wani colour, ko in ce wani style ɗin kenan. Su ne kala-kala, ga su nan nan. Wato yawwa, ka ga wannan, insha Allahu za mu yi amfani da shi sakamakon tunda gwaji ne. Yanzu ka taɓa round ɗin fari, ka ɗauki colour na blue. Yawwa, to yanzu daga nan idan ka danna abin good, yawwa, to yanzu sai ka yi exporting nashi. Yawwa, kamar yadda kake ganin shi a hakan nan. To yanzu za ka danna good. To sai ka danna alamar share ɗin nan, shi ne zai baka daman ka yi exporting nashi. So wannan rubutun da muka yi akwai error, typing error a jikin shi. Amma dai bari mu ƙoƙari mu canja wani yanzu insha Allah a cikin ƙanƙanin lokaci. Yawwa, bari mu rubuta Ayuba, Ayuba done. Yawwa, to alhamdulillah, gashi nan mun sake da rubutawa kamar yadda muka nuna muku ɗazu. Za ka ɗan buɗa shi ya zama full screen. Yawwa, to masha Allah. Sai ka duba ka zaɓi ainihin colour da kake so. A nan mun ɗauki blue. Sai ka canja masa style ɗin rubutun shi. Ga wani A daga babba da ƙarami a gefe nan, shi za ka taɓa. Kamar yadda kake gani dai, ba za a gushe ba sai an dawo an taɓa shi insha Allah. To yawwa, gashi nan. Yawwa, mun ɗauki wannan colour, sai ka ɗan gyara shi yadda zai fito maka a cikin screen naka, ya zama ya yi daidai da abin da kake so ka yi. To yanzu ka gashi nan mun rubuta shi wannan. Za ka zo nan ka taɓa alamar share, ka yi export. To za ka ɗan jira shi, ba wahala zai gama exporting nashi. Yawwa, alhamdulillah, cikin ikon Allah yanzu ya yi exporting. To yanzu abin da za ka yi kai tsaye shi ne, ga wannan alamar arrow ne, ka taɓa shi, sai ka sake taɓa kan media abin nan naka, wato KineMaster naka, koma kaman farko, sai ka taɓa media, sai ka taɓa background. Yanzu ka ɗauki black background. Yawwa, to za ka taɓa layer yanzu. So mu yanzu ba za mu yi amfani da abin nan, wannan kala-kala da kake gani a nan. Za ka iya zazzana abin da kake so domin ya zama kala-kala. To amma mu yanzu tunda akwai hoton da muke aiki da shi, za mu taɓa layer, mu taɓa media, sai mu shiga cikin ainihin wato memory na waya namu, sai mu duba wani hoto ne muke so mu yi wannan aiki da shi. Shi zai bamu wannan launi-launi daban-daban na ainihin waton rubutu mu ya zama yana caccanjawa. To kamar yadda kuke gani, yanzu ina cikin gallery na wayana, ga hotuna na. Yanzu zan ɗauki wannan, gashi nan. To yanzu kaga na ɗauki wannan hoto, na shigo da shi wannan waje. To insha Allahu, ka duba ka gani, yanzu za mu ɗan sauya masa yanayin girgizan da zai riƙa yi, yanayin style ɗin da rubutun zai na bayarwa kenan. Yawwa, na wannan bai yi ba, wannan bai yi ba, shi ma wannan bai mana ba, wannan bai yi ba. Bari mu duba mu gani. Yawwa, ga su nan dai kala-kala. Za ka duba ga wani irin yanayi kake so kalar rubutun ya riƙa fita.
To yanzu mu dai gashi nan muna dubawa, kuma muna yi ne saboda mu nuna muku abun waton daki-daki. Yawwa, yawwa, bari mu gani. To ka gani dai kowanne da yanayin yadda yake kaɗawa, ko in ce da yanayin yadda yake girgiza. Wani zai taso ta sama yayi ƙasa, wani zai taso ta gefe yayi wani gefe. To ga su nan dai kowanne da kalar nashi. To duk a cikin wannan babu wanda ya mana. Bari mu koma mu sake ainihin dubawa cikin jadawalin da muke tare da shi da wa'annan ainihin style da muke ɗauke da shi. Yanzu bari mu duba overall animation. Yawwa, to a nan insha Allah za mu samu wanda za mu yi aiki da shi. To kaga gashi nan. To Allah ya dai. Yawwa, to alhamdulillah, za ka ɗauki wannan ya kai amfani da shi kamar yadda kake gani. Mu da yanzu mun ɗauki wannan. To a nan wajen sai ka sake taɓa, ka taɓa alamar ƙwayoyi guda uku nan, sai ka yi duplicate nashi. Yawwa, ga yanzu ya ƙara ma ɗaya ƙasa. To a nan sai ka yi adjust nashi, ka cika ta ɗaya gefen kamar yadda kake gani muka nuna maka. Insha Allah kai ma hakan za ka bi ka gabatar da shi. Za ka taɓa ainihin na ƙasan shi ma ka ɗan canja mar position. Yawwa, kaga yanzu alhamdulillah ya cika maka screen ɗinka kalolin wannan abun. To sai ka taɓa layer, ka taɓa media, sai ka koma ka ɗauko ainihin wancan rubutu da ka yi wanda muka rubuta masa Ayuba Don da blue ɗin rubutu. Yawwa, to kaga yanzu mun shigo da shi. Insha Allah bari mu yi expanding nashi ya zama full screen. To a nan gefen daman ka lura ga wasu keys na ana rubuta chroma key. Yawwa, to in ka buɗe chroma key naka yanzu za ka cire inda aka yi good na alaman ja ɗin nan, za ka cire shi yanzu. Yawwa, to yanzu ya koma fari. To sai ka ɗan seta wannan alamomi da kake gani guda biyu farare, ka ɗan seta su, rubutun ka zai fita ma yadda kake son ganin shi insha Allah. A nan za ka samu ainihin wato setin abin da kake nema. Yawwa, cikin ikon Allah dai yanzu kusan in ce abin da muke son mu nuna muku ɗin mun nuna muku shi. To ka gan shi kamar yadda kake gani yanzu, gashi nan wancan blue rubutu da muka yi ya koma rubutu mai colour-colour abin sha'awa insha Allahu rabbi. Kar ku manta dai ku danna mana alamar subscribing, sai ku danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ku samu. Yawwa, to yanzu za ka bi shi a hankali ka duba ga inda ya ɗan yi abun nan, inda ya ɗan girgiza kaɗan, inda wannan style da ka saka ya ɗan fito, sai ka ɗan yanke shi. Ga alama almakashi nan, ka danna wannan almakashi. To idan ka lura za ka ga akwai inda yake nuna maka hagu da dama, wasu 'yan fararen arrow da za ka gani, ɗaya ya kalli gabar, ɗaya ya kalli yamma. To sai ka duba ga ina za ka yanka, gabar ne za ka yanka ko yamma ne. Idan gabar za ka yanka sai ka taɓa ainihin wanda yake kallon gabar. Idan yamma za ka yanka sai ka taɓa ainihin wato wanda yake kallon yamma. Misali yanzu gashi na saita inda nake so. To ga alama almakashi nan na zo gare shi. Yawwa, yanzu zan taɓa wannan alama na almakashi kamar yadda kake gani. Yawwa, to gashi nan ina saita ma ka gani kamar yadda ya kamata. To ga irin wannan dishi-dishin shi ya kamata ka yayyanke saboda ya koma ainihin normal na rubutu. Yawwa, to ka gana ka gani, sake taɓa ɗaya. Yawwa, taɓa alama almakashi. To ka yanke shi ma. To yanzu a nan ka ga rubutun ka ya koma ainihin normal, ba wannan hargitsi na yadda aka yi ka yi shi, sai dai mutum ya gan shi plain ɗin shi clearly, ba wani matsala insha Allahu rabbi. To wannan shine yadda ya kamata ka bi domin ka gabatar da ainihin watan rubutu mai colour-colour, gwanin sha'awa, mai ƙayatarwa. Yawwa, to insha Allahu rabbi dai wannan shine ainihin darasinmu. Saboda ma mu san bidiyon namu ya ainihin watan yi tsawo, za mu zama mun taƙaita shi kamar haka insha Allahu. Za ka yi expanding na export na shi ma insha Allahu shikenan ka gama ainihin abin da za ka yi kenan. Za mu ɗan saurare shi yana exporting.
Yawwa, za ga shi na rubuta maka exporting project. Yawwa, to kada ku manta dai ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, domin lokacin da muka ɗora wani sabon tutorial na irin wannan ilimoma, ku riƙa samun shi kai tsaye, insha Allahu rabbi. Yawwa, to insha Allahu dai exporting ɗin ma yanzu ya kusa ya gama. Da izinin Allah kuma insha Allahu za mu sake karawa da ku a gaba. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku irin wannan ilimoma insha Allahu. A kasance da Tukulma TV.